Yara dole ne Allah ya kawo su zamanin kallo, zamanin game, zamanin waya, dole ku yi musu. Idan kika ce ke gidanki ke malama ce ba za a yi kallo ba, to yaranki za su tafi gidan makota. Idan kika ce ke ba za ki ba wa 'ya'yanki waya hannu ba, to za a ba su a ɓoye suna ha'inta ki baki sani ba. In kika ce yaranki ba za su yi game ba, to 'ya'yan makota za su ja su kuma da game ɗin. Dabarar da ake yi, saita wa yaranki zaki lokaci na karatu da na kallo da na game, duk su san wannan. Yaranki da lokacin kwanciya, da lokacin kwanciya yayi zaki ce to lokacin bacci yayi, a tashi a kwanta, shikenan. Lokacin sallah yayi, a tashi ayi sallah, shikenan. Komai ya zama suna gani tattare da ke. Idan kallo ake, tunda tibin ko kuma channels, tashoshin, ba ke kike da control a kansu ba. Idan ana kallo, tsayawa ake anewa yara bayani. Idan aka yi wani abu mara kyau, sai ki ce kun ga abu kaza ba kyau, me yin sa kaza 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 kaza, ki kushe abin. Ba wai ana cikin kallo in za a yi wani abu mara kyau sai ki canja tasha ba. To shi yaro duk lokacin da kai masa wannan, sai ya nemo me yasa ka canja tasha, wace tasha ma ka canja, sai ya ganta. To wannan shine. Da haka idan ana yin wani abu mara kyau a tasha, tsayawa za ki wa 'ya'yanki bayani: abu kaza da kuka ga an yi a TV ba mai kyau bane, mai yin sa ba mutumin kirki bane. To shikenan, sun ɗauka. Ko wani gida suka je suka ga ana yi, sai su ce mu maman mu ta ce mana abu kaza ɗin nan ba kyau. Kin ga sun isar da sako, kuma Allah ya gani kin sauke nauyin da ya rataya a wuyanki.